لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
Na'am. Wanne ne ma ake cewa? Shi ne wannan? Eh, to.
Sai dai wannan.
Sai dai wannan.
Wannan ma kamata su daina sa shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya ba mu dama halartar wannan majalisi namu a wannan bigire ɗaya daga cikin ɗakokan Allah Maɗaukakin sarki, sana a cikin wannan wata na Ramadan wanda yake ɗauke da alkhairai masu yawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana kyakkyawan jagora.
Amin.
Idan ba manta ba, muna dai cikin Suratul Tahrimi. Mun kwana aya ta 8 ne, za mu tashi aya ta 9. Kafin a karanto mana aya ta 9, za mu yi matashiya kan aya ta 8, inda Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, tubu ila Allah taubatan nasuha. Ma'ana, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba ta nasiha, ma'ana ta nasiha tuban. Tuba ta nasiha, kamar yadda yake jiya bayani ya gabata, shine kamar yadda wasu ɗaya daga cikin malamai suka ce, kamar Abdullahi dan Mas'udu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taubatan nasuha ko taubatun nasuha shine mutum ya tuba, bayan ya tuba daga laifin da yake aikatawa, ya ɗaura niyan ba zai sake dawowa zuwa ga zunubin ba. Shi Abdullahi dan Mas'ud ya ce wannan shine tuba kawai ta nasuha shi a wurinsa. Amma duk da malaman hadisin ce wannan hadisi nashi da rauni, don haka ne malamai sai suka yi bayani game da cikakken abin da ake yi taubatan nasuha. Suka ce huwa an yaqla'a an dhanbi fil hadir, mutum ya cirata daga aikin da yake na zunubin nan take. Da ka fahimci kana saba ma Allah, to nan take ka bar aikata zunubin, kamar yadda malamai suka kawo. Wannan kuma shine dama yana daga cikin shuruɗut tauba. Sannan wayan dama alama salafa min, kai nadaman aikin da kai na saɓon baya, ka ce ya Allah, dama ban yi saɓon nan ba, ya Allah ka gafarta mani. Ka tuba zuwa ga Allah duk abin da kai wanda ya gabata. Wa ya azamu ala Allah ya fa'ala fil mustaqbal, kuma mutum ya niyan nan gaba ba zai sake aikata zunubin ba. Wannan su ne sharuɗin tuba guda uku, amma akwai guda ɗaya. Summa in kana alhaqqu li adami, Sannan akwai haƙƙin ɗan adam wanda ka ci, mutum ɗan uwanka, to raddahu ilaihi bi tariqihi, ka mayar masa da haƙƙinsa. Tubanka ba zai amfani ba sai ka mayar masa da haƙƙinsa. Allahumma sai dai in ka nemi yadda za ka ga wannan mai haƙƙin ka rasa yadda za ka yi. To wasu daga cikin malamai suna cewa ka iya kai mai sadaka, ko kuma kila yana da magada ka bashi in ka gansu. Amma in ba haka ba, to wajibi ne kamar in dai akwai yiwuwan kamar masa da haƙƙinsa. Allah ta'ala ya samu dace. Da in kun yi tuba ta nasuha, asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Ana fata, malamai suka ce tabbas Ubangijinku zai kankare maku miyagun ayyukanku, wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ya shigar da ku ƙoramun daɗi wanda suke gudana a ƙarƙashin wannan aljanna din. A wace rana za ku shiga wannan aljannatayyan? Yawma la yukhzillahu an-nabiyya, ranan da Allah ba zai kunyatar da annabi sallallahu alaihi wa sallama ba ta hanyar a ce a shigar da shi wuta da shi da jama'arsa. A'a, wallazina amanu ma'ahu, kuma Allah ba zai kunyatar da waɗanda suka yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba, ma'ana kamar sahabbansa, domin sun bi umarnin Allah wajen ƙoƙarin kare kawunansu da iyalansu daga wata irin wuta wanda Allah ya ce mu kare kawunanmu daga gare ta. Su waɗannan da aka ce Allah ba zai kunyatar da su ba, sai Allah ta'ala ce nuruhum, haskensu, yas'a baina aidihim, yana tafiya a gaba gare su, amamahum ala sirati, haske na haskakawa gabansu akan sirati, yamurruna fihi, wanda da wannan hasken ne za su wuce kan sirati. Wa bi aimani, haka nan hannun su ɓangaren su na dama haske ne, saboda akwai littattafan ayyukansu yana hannun dama ɗin ne, da haka haske yake. Ya ƙuluna, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, atmim lana nurana, ya Allah ka cika mana haskenmu har ya zuwa gidan aljanna. Malamai suka ce munafukai kuma su kam duhu za su gani, hasken ya buce su, waɗanda ba su kare kansu ba, ba su kare iyalinsu ba daga wuta. Kada mu manta zurin magana. Haka su kan hasken su gushewa yake, domin ana magana ne akan kare kai da iyali daga wuta. Suna cewa waghfir lana, ya Allah kai mana gafara, innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai mai iko ne akan komai. Min zalika itmami nurana li dukhulil janna, yana daga cikin ikonka ya Allah ka cika mana haske har ka shigar da mu aljanna. Allah ya sa muna daga cikin waɗannan bayan Allah. Sai Allah ta'ala ya ce
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Na'am. Sai Allah ta'ala summa inna Allah Tabaraka wa ta'ala amara nabihi bi qawlihi. Allah ya umarci annabinsa da faɗansa, yake cewa ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi, ana nufin annabi sallallahu alaihi wasallam, jahidil kuffara, ka yaƙi kafirai, bisaifi, da takobi, wal munafiqin, kuma ka yaƙi munafikai, bil lisani, da hujja, abin nan da harshe, wal hujjati, da kuma kafa hujja, dalili. Me yasa aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi kafirai da takobi? Saboda su sun ware daga musulmai, sun nuna ba su yarda ba, sun kuma kafirta ƙwaro-ƙwaro. Amma munafukai suna manne ne da musulmai, suna tare da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wasu abubuwan ma za a ga suna gaba-gaba. Da haka idan ya yaƙe su da takobi, za a ce ai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ai gashi nan ma kashe sahabban nasa yake yi. Shi yasa Allah ta'ala ana ya ce yaƙi kafirai da takobi, Munafiqai ya yaƙe su da harshe da kuma hujja. Fa innahum min dhimni qaumika, domin su munafikai suna daga cikin mutanenka. La'alla Allah yurshiduhum, yurshidu ba'dhum, ma'ana fataqihim bidhalika an-nar allati waquduha an-nas wal hijara. Tana yiwa a samu wasu daga cikin su munafukan su shiryo, sai ya zama ka kare su daga shiga wuta wanda take makamashinta mutane da duwar watsi. Haka ne shi yasa dalilin da aka ce manzon Allah munafukai ya yaƙe su da harshe da hujja. Kenan ba a ce rai ba za a samu wasu za su tuba su gyara ayyukansu. Shine wagluz alaihim, su kafirai ka kausasa a gare su, bintihar wal maqt, da zargi, ma'ana da binnan da wulakantarwa, domin shi kafiri galizul qalbi, mai kaushin zuciya ne, ko da yaushe zuciyan a rufe take ga kaushi. Fala yasluhu ma'ahu lin, ba yiwuwa a ce za a tausasa mashi. Wa ma'awahum jahannam, duk da wannan da Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya masu, kuma makomansu gobe lahira shine wutan jahannama. Wa bi'sal masir, makoma ta yi muni inji Allah. Makoma ta mene? Makoma ta yi muni. Almarji'u hiya, a ce makoma ita ce wutan jahannama. Allah ta'ala ya tsare mu. A ce mutum ya rayuwa a duniya ya gama kai komowansa, sannan daga ƙarshe bayan mutuwa a ce kiyama ta tashi, mutum ya shiga wutan jahannama. Ya Allah ka tsare mu. Summa bayyana ta'ala sababu jihadil kuffar wal munafiqin, sai Allah ya bayani dalilin yaƙan kafirai da munafukai bi darbi misalaini, ta hanyar buga mana misalai guda biyu. Misali na farko, fil kafirin muttasil bil mu'min, dangane da wannan kafiri ne wanda yake dangantakarsa ya sadu da mumini, shi yana ƙarƙashin mumini ne, bil qarabatu, wajen kusanci, au gairi ha ko wani wannan. To shine misali na farko. Sai Allah ta'ala ya ce:
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
To Allah ta'ala ya ce, daraballahu masalan, Allah ya buga mana misali, ya buga misali, ga waye buga misali? Lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafirta, da imra'ata Nuhin, matan annabi Nuhu alaihi salam. Mun san dai annabi Nuhu yana daga cikin shekul anbiya wanda yake sun sha gwagwarmaya, sun kai sun komo akan wannan kalma ta tauhidi. Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ta'ala yana gaya mana ya aiko shi zuwa ga mutanensa. Annabi Nuhu ya zauna cikinsu yana musu wa'azi shekara 950. To amma duk da haka ku duba matansa mutumiyar banza ce, ashe ba mutumiyar kirki ba ce. Shi yasa Allah ta'ala ce ya buga mana koko ya buga misali ga waɗannan da suka kafirta da matan annabi Nuhu alaihi salam. Ba ma ita kaɗai ba, duk gwagwarmayansa, wa imra'ata Lutin, da matan annabi Lutu alaihi salam, dukkansu annabawan Allah ne, manzannin Allah ne, amma kuma matayensu kafirai ne, ba mutanen kirki ba ne. Sai Allah ta'ala ya ce kanata, da matan annabi Nuhu da matan annabi Lutu, sai aka kawo tasniyansu aka ce kanata, sun kasance tahta abdaini, suna ƙarƙashin bayi guda biyu. Su wane ne bayin?
Annabi Nuhu da annabi Lutu. Min ibadina, daga cikin bayinmu, inji Allah. Allah ya ce mu mutum shi bawansa ne, wannan bawa ya ji daɗi. Daga cikin bayinmu salihai ne, kuma bayin namu salihai. Ka ce ba san yadda za su yi da'awa ba ne, ba san yadda za su kira mutane, ba san hikima ba ne. Idan Allah ta'ala ya hallakar da bawa, man yahdillahu fa huwa al-muhtad, wanda duk Allah ya shirya to shine shiryayye. Wa man yudlil falan tajida lahu waliyan Murshida.
murshida.
Wanda duk kuma Allah ya batar, ba za ka samu wani mai majibinci al'amari wanda zai ce bari in shiryar da bawan nan ba. Allah ya ce daga cikin bayanmu ma salihai, fa khanatahuma, su biyan nan da mata annabi Nuhu da mata annabi Lutu, fa khanatahuma, sai suka ha'inci mazajen nasu. Malamai suka ce wannan ha'incin fiddini, wajen addini ne, wajen addini suka ha'inci mazajen. Is kafarata, domin da matan annabi Nuhu da na annabi Lutu sun kafirta, suka ƙiyarda da saƙon da Allah ya aiko mazajensu da shi. Wa kanat im'atu Nuhin, in ya inganta, duk da wasu na ganin ba wani dalili ko wani hadisi ingantacce, suna cewa mata annabi Nuhu sunanta ana ce mata Wahila. Ita wannan mata annabi Nuhu Wahila. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ambaci wannan, suna kawo wannan suna, amma wasu suna ganin ai ba wani dalili gamsasshe wanda aka zo da shi cewa sunanta Wahila. Amma dai da yawa in ka duba tafsirin ma'ana Imamu Sa'alabi ya ambaci wannan cewa sunan matan annabi Nuhu sunanta mene? Wahila. Ya ambaci wannan, ita ce imra'atu Nuhu ismuha Wa'ila. A wani wurin sun ce Wahila, wani wurin ce Wa'ila. Yace wa imra'atu Lutun, kuma mata annabi Lut ismuha Wahila, ita ce Wahila, wannan Wa'ila ne. A ƙarshe dai wa zakaru asma, sun ambaci sunaye dai ma'ana da yawa. To sannan shine malai ya ce shi bai ga wani hadisi marfu'i ba wanda za a ce an jingina hadisin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da irin wannan sunayen. To ha'incin da suka yi mazajensu, taqulu liqaumihi, mata annabi Nuhu tana cewa da mutanensa, innahu majnunun, qarbu da shi hauka yayi. A ce duk jama'an nan kowa yana bin abin da iyaye da kakanni suka zo da shi, abin da muka gada, a ce shine kawai zai ce mu guji waɗannan abubuwa, wai Allah ya aiko shi, ku rabu da shi, mahaukaci ne kawai. To mutumin da aka ji matar shi tana ce mahaukaci, ya sauran mutane za su ɗauka? Yaya za su ɗauka?
Gaskiya ne.
Za su ɗauka gaskiya ne. Shi yasa Allah ta'ala ce inna arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما.
Allah ta'ala ce wa laqad arsalna nuhan, haƙiƙa mun aiko annabi Nuhu ila qaumihi, zuwa ga mutanansa, falabisa fihim alf sanatin, ya zauna a cikin mutanensa yana wa'azi, yana kiransu shekara 1000, illa 50 aman, sai dai shekara 50 ne kawai ba shi a shekara 1000, ka shekara 950 kenan yana wa'azi. To kullum matan tana cewa ku rabu da shi, ai ba yi da hankali ne. Wannan ha'incin da suka yi ma mazajensu ne. Wa imra'atu Lutin ismuha Wa'ila, ita tadullu qaumahu ala adyafihi. Shi matan annabi Lut da zaran yayi baki, ita kuma abin da take yi sai ta san yadda za ta yi ta nuna wa mutanen gari mijinta fa yayi baki sun sauka wurin shi, su zo ma'ana don su yi ƙoƙarin yin luwaɗi da su. Haka take yi. Iza nazalu bihi laylan, inda daddare ne baƙin suka zo, bi iqadin nari, sai ta haɗa abi kayan ice da yayi da sauransu ta kunna wuta. To da mutane sun ga wuta, to alaman baƙi sun zo kenan, mazaje wanda za a zo a yi luwaɗi.
Wa naran bitadkhin, inda da dare ne sai ta kunna wutan, bayan ta kunna sai ta kashe wutan, za a gani hayaƙi na sama. To da gani alaman baƙi sun zo, mutanensa za su ga gaugawa, za su zo su aikata mummuna aiki, za su zo aikata abin aikata alfasha. Wannan matan waɗannan bayan Allah ne wanda suke ƙarƙashin bayan Allah, salihan bayi in ji Allah. Amma yadda suka yi asara suka taɓe, sai Allah ta'ala ce falam yughniya, annabi Nuhu da annabi Lutu ba su wadatar ma matansu da wani abu ba, ba su wadatar ma matansu da wani abu ba, su ce su kare matayensu game da azabar Allah. Shine falam yughniya anhuma, ba su wadatar da su komai ba, min Allah, dangane da azaban Allah, ba su wadatar da su komai ba. Saboda mene? Kuma ba za su wadatar da su ba ɗin nan duniya ma ba za su wadatar da su ba, haka nan gobe lahira ma ba za su wadatar da su da komai ba. Domin Allah ta'ala yana gaya mana yawma yafirru al-mar'u ko
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah ta'ala ce yawma yafirru al-mar'u min akhi, rana ne wanda za a ga mutum yana gudun ɗan uwansa. Ku dai bi alaƙa na ɗan uwantaka, to za ka ga mutum yana guje ma ɗan uwansa, baya so ya gan shi, shi ma ɗan uwan baya so ya gan shi. Kila akwai ɗan wani asakala. Wa ummihi, za ka ga mutum yana guje ma mahaifiyarsa. Ku dubi tsakanin uwa da ɗa. Wa abihi, za ka ga mutum yana guje ma babansa. Wa sahibatihi wa banihi, za ka ga mutum yana guje ma matansa, ita ce sahibatihi. Wa banihi, za ka ga mutum yana guje ma ‘'ya'yayensa, baya so su haɗu da su, shi kuma ɗa baya so su haɗu da babansa, uwa ba ta so ta ga ɗanta. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kowane mutum a wannan rana na kiyama al'amarinsa ya ishe shi. Ka batun a ce za su kare su daga wani abu bai taso ba. Da haka mu shiga taitayin mu, mutum ya riƙa taƙama da wani cewa shi ɗan wane ne, ko shi gidansu malamai ne, ko gidansu kaza ne, ko duk halin da kuka kasance, komin matsayinku, to ka tabbatar da cewa ka bi Allah, ka nemi kusanci zuwa ga Allah, ka gyara tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki. Rana ne ma yawma la yanfa'u malun.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Allah ta'ala ce yawma la yanfa'u malun, rana ne wanda dukiya ba za ta yi amfani ba, wala banuna, haka nan ‘'ya'ya ba za su amfanar da kai komai ba, illa man ata Allah bi qalbin salimin, sai fa wanda ya zo ma Allah da zuciya lafiyayya. Me zuciya lafiyayya? Wanda ya zo da zuciya wanda yake babu shirka a ciki, babu shirka a tare da shi. To shi wannan ana fatan idan uba na da imani, ɗa ma na da imani, uba ya zo da zuciya lafiyayya, ɗa ma haka, to Allah zai iya ɗaga darajan uban ta dalilin ɗan, in ɗan ya fi bin Allah. Haka nan in uban ne ya fi bin Allah, Allah zai ɗaga darajan ɗan saboda uban. In ka koma cikin surat Yasin. Da haka Allah ta'ala ne ya nuna duk dangantakanka da kowane ne, tunda wannan annabawan Allah ne, manzannin Allah ne, ba su wadatar ma matansu da komai ba. Saboda mene? Saboda kafirai ne. Waqilat khulan nara, sai aka ce da su matan, ku shiga wuta ma'ad dakhilina, tare da masu shiga wuta. Kaga Allah ya tabbatar mana matan annabi Nuhu da matan annabi Lutu ‘yan ina ne? ‘Yan wuta ne. Min kuffari qaumi Nuhu, ku shiga wuta tare da kafiran annabi Nuhu.
Matan annabi aka ce ki shiga wuta ma qaumi Lutin, ma kufar qaumi Lutin, tare da kafiran mutanen annabi Lutu. Wannan shine misali wanda Allah ya buga mana, mumini wanda yake abin nan, kafiri wanda yake ƙarƙashin mai imani. To da yanda aka yi, matuƙar ba Allah ne ya ganar da shi ya shiryar da shi ba, to ya sani ba wani abin da zai amfanar da shi. Wal misali sani lil mu'min al muttasil bil kuffar bil qarabati aw ghayriha. Misali na biyu shine ma'ana mumini wanda yake da ƙaraba wanda ta sadu da mene kafiri. Kenan mumini ne amma yana ƙarƙashin kafiri ko kuma wani haka din. To shine Allah ta'ala yake cewa, amma kafin a karanto mana wannan ayan da Allah ta'ala ya ce aka ce su shiga wuta tare da masu shiga, su annabawan Allah kaga ba su riƙi waɗannan mata nasu a matsayin su ala dole, tunda matayensu ne, komin laifin da suka yi bari su ba su kariya ba, bari su ba su gudunmuwa ba, su yi ma niyyarsu ba, tun ba sun san gudunmuwa ba zai amfani ba. Domin Allah ta'ala yana cewa la yattakizul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
La yattakhizul kafiruna al-mu'minun, la yattakhizul mu'minuna al-kafirin, kada mu'minai su riki kafirai auliya a matsayin masoya, min dunil mu'minina, su bar mu'minai. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka
ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه.
Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, ya riki kafiri a matsayin masoyi, falaysa min Allah fi shay'in, to bai akan komai game da addinin Allah. Ya sani shi ba addinin Allah yake bi ba, illa an tattaqu minhum tuqa, sai fa inda mutum ya yi ƙoƙari ya kare kanshi ne game da kafiran. Kila ka nuna musu kaman kana tare da su, alhali kuma kai ba ka tare da su. To sai dai in wannan fa takawa ɗin ka yi, ma'ana abin da ba takawa ba, taqiya, sai dai in wannan ne ka yi, amma a zuciyanka ba ka san sa, ba ka yadda da shi ba, ka yadda da aikin da yake ba, amma matuƙar ka yadda har zuciya, to akwai matsala. Ina ganin zai yi mu dama sauran aya biyu ne kawai, ko ɗayan mu yi sai mu bar ɗayan. Daraba daraba Allah.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Allah ta'ala ya ce wa daraba Allah masalan, Allah ya buga misali lillazina amanu, ga waɗanda suke ma'abota imani. Ya buga masu misali da imra'atu fir'aun, matan fir'auna, amanat bi Musa, ta yi imani da Annabi Musa, sunanta Asiya bintu Mazahim. Ita wannan matan na Fir'aun, kun san dai irin kafircin Fir'aun. Akwai hadisi wanda ya tabbatar da cewa Muslim ya fitar da hadisin, Imam Bukhari ma, hadisin Abi Musa al-Ash'ari, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin mata an samu waɗanda suke kammalallu, amma daga cikin maza, abin nan, daga cikin maza an samu kammalallu, amma daga cikin mata ba a samu ba. Kamar yadda hadisin ya zo, ya ce kamula minar rijal, an samu kasirin da yawa daga cikin mazaje wanda suka zama kammalallu ne, ma'ana al'amarinsa ya cika. Amma walam yukmal minan nisa illa Asiyatu imra'atu fir'aun, ba wanda aka samu mace wadda take kamila sai dai Asiya matan Fir'aun da Maryam yar Ali Imran, shi Maryam uwar Annabi Isa. Sai manzon Allah ya ce wa inna fadlu Aisha ala nisa ka fadli sarid ala sa'ir ta'am. Amma waɗannan bayan Allah da aka ambata mata, manzon Allah ya ce falalan Aisha a kansu to kaman falalan Ma'ana saridi ne akan sauran abinci. Malamai suna cewa nan sai muna fassara da tuwo. Sarid wani abinci ne mai daraja, mai matsayi, wanda Larabawa suke amfani da shi. Shine to Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to mafalalanta tsakaninta da sauran mata, to kamar tsakanin wannan abincin ne, ma'ana da sauran abincoca. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Ita ta yi imani da Annabi Musa a lokacin da ta yi hangen nesa, ta fahimci Allah ne ya aiko Annabi Musa, take cewa da Fir'auna: "Qurratu aynin li wa laka, la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada wa hum La yash'urun.
la yash'urun."
Take faɗa haka. Da haka a wannan lokaci, to tun daga lokacin suka fara sa takin sa ko suka fara shiga takon saƙa da Fir'aun tun a wannan lokaci. Da haka Fir'auna an ce ya wata rana, in hadisin ya inganta, cewa ita Asiya tana ma ɗaya daga cikin ‘ya'yansa kitso, ma'ana tana fece mata kai, shikenan sai kum ɗin ya faɗi ƙasa. Lokacin da kum ɗin ya faɗi ƙasa, sai ta ma'ana ta ce: "Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai ‘yan nata ta ce mata: Yanzu kina da wani abin bauta ne bayan babana? Kina da wani abin bauta ne bayan babana?" Ce: "Ah, ai akwai abin bauta wanda yake shine Ubangiji na, shine ubangijin ma baban naki." Sai ta je sai ta gaya ma Fir'auna, ita ‘yar tasa. Wallahu alam in hadisin ya inganta. Da haka daga cikin azabar da Fir'auna yi yasa aka zo da ita ana tuhumanta. Ta ce tabbas akwai Ubangiji wanda yake shine Ubangiji na, kuma kai ma shine Ubangijinka. Sai yasa aka kafa mai turaku guda huɗu, ya ɗaura hannunta a wannan turke da ake ce wa Fir'auna zal autad, ya ɗaure ta a wannan hannu, ya ɗaura wannan hannu a wannan turke, sannan ya ɗaura ƙafafuwanta a wannan turke, turkuna turaku da huɗu. Wa alqa alaiha ala sadriha rah azima, yasa aka ɗauki wani ƙaton dutse aka ɗora a ƙirjin nata. Wastaqbala biha shams, aka sa ta kalli rana. Malamai suka ce lokacin Masar, domin wuri ne na yashi da zafin rana, aka sa ta dubi rana, ga dutse mai tsananin nauyi an ɗora a ƙirji, ga zafin rana na yashi. Fa kana iza tafarraga anha man wakkala biya, wanda aka sanya shi gadinta da ya kauce, zallalat hal mala'ikatu, nan take mala'iku sai su zo su yi mata inuwa. Shi wawan bai san ba ta ma jin zafin ranan ba ita. To a wannan lokacin ne iz qalat, yayin da ta ce lokacin da ake mata wannan azaba, "Rabbi ibn li indaka baitan fil janna, ya Allah ka gina man gida a cikin gidan aljanna." Fa kashafa laha fara'adhu, nan take sai Allah ya yi mata wannan shamaki, sai ta hango gidanta a cikin gidan aljanna. Fa sahala alaiha ta'zib, azaban da Fir'auna yake mata sai ta jima ai ba ta jin ma zafin azaban. Nan take wani jini ta ce: "Ya Allah ka tserar da ni min Fir'auna, daga Fir'auna, wa amalihi, da aikinsa. Wa najjini min alqawmi zalimin, ya Allah ka tserar da ni daga mutane azzalimai, ahli dinihi, ma abota addinin Fir'auna." Nan take ma da ce wannan addu'an, fa qabidallahu ruhaha, sai Allah ya karɓi ranta. Fa kataratil qatl ala al mulk, ta zaɓi mutuwa a bisa wai don ta tsaya don jin daɗin mulki da jin daɗin duniya. Wa azabar duniya, ta zaɓi azaban duniya ala ni'imiha, a bisa ni'imar duniya, allazi kanat bihi, dama mutum ya sarauta ne, matan sarki, ga haka ta zaɓi wannan. To dama tun ɗazu shugaba ya magana cewa lokaci ya za mu yi haƙuri inda za a yi wannan aikin, ya haƙuri har ma lokaci ya miƙa a dan ƙara ko to ko mu bari mu ai mana huɗu mu ƙari ki aya. To ana cewa kuma akwai neman taimako bayan an gama. Za mu ƙari ki aya ɗaya ne, ‘yan uwa a yi haƙuri dai a gurguje. Sai Allah ta'ala ya ce:
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Na'am, to Allah ta'ala ya ce wa Maryama, da kuma Maryam, Maryam mahaifiyan Annabi Isa. Wannan ka an ce mana kisan biyu ne, amma wani zai ga kamar uku. Abin nan wa an yi adafin kisan Maryama ne a bisa kisan Asiya. Wawin wawul ataf ne, wawi ne na atafi. Wa Maryama aka ce kuma da Maryam matan, ma'ana atafin ala imra'at fir'auna kenan, ibnat Imran, matan abin nan yar Imran, allati ahsanat farjaha, wanda ta kiyaye ta tsara farjinta. Fa ihsanul farji min wazifatin nisa almu'minat, kare kai ko kare farji yana daga cikin ayyukan mata mu'minai, liwiqayatin nafsi anin nar, don su ba kawunan su kariya daga barin shiga wuta. Wali zalika zakara huna, dan aka yi ambata a nan. Wala budda min al iman iz alaihi buniya kulli shay'in dini. Ba makawa wani abu na farko a samu imani, domin sai da imani ake gina kowane abu game da addini. Wa huwa la yasulu illa bi ta'lim, kuma wannan baya tabbata a gina imanin face da ilimi. Wa zalika qawluhu ta'ala, wannan shine inda Allah ta'ala ke cewa fa nafakhna fihi min ruhina, sai muka busa ma'ana a farjin nata daga ruhinmu, inji Allah. Ma'ana Allah ya sanya mala'ika Jibril ya busa a jihun riganta, bi khalqillah ta'ala, da halittan Allah, fa'alahu fi'lahu alwasil ila farjiha, wanda yake wannan busa da mala'ika ya a jihun riga ya sadu zuwa farjinta. Fa hamalat bi Isa, nan take sai ta ɗauki cikin Annabi Isa. Wa saddaqat bi kalimati rabbiha, ita kuma ta gasgata game da ma'ana kalmomin ubangijinta, shine shara'ihi, shari'o'insa. Malamai suka ce kalman Isa, ai kalma ta Allah din da aka ce ta gasgata shi, Allah ta'ala yana gaya mana kalmomin da ake nufi da aka ce, ya ce mal masih ibn maryama ko?
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة.
Cewa mal masih ibn maryam, Isa dan Maryam ba kowa ba ne illa rasulun, face manzo ne. Kaga ce ana ne ba wani abu ne, a'a, ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne, ba Allah ba ne, illa rasulun, face shi kawai manzo ne. Kad khalat min qablihi ar-rusul, manzanni sun zo sun wuce kafin shi. Wa ummuhu siddiqa, mahaifiyansa siddiqa ce, ma'abociyan kai matuƙa ne wajen gaskiya, mahaifiya Annabi Isa alaihi salam. Wa kutubihi, kuma ta gasgata da littattafan Allah al-munazzal, wanda yake abin saukarwa, wanda Allah ya saukar, kama at-Taura da Injila. Wa kanat min al-qanitin, ta kasance daga cikin masu kaskantar da kai, min alqaumil muti'in, daga cikin mutane masu biyayya ga Allah madaukakin sarki. To ita ta kasance daga cikin su, ita wace? Ita Maryam, min alqaumil muti'in. Wa huwa wa hum rahatuha wa ashir, shune jama'anta da danginta, li'annahum ahlu baitin salihun, domin ainihin Maryam yar mai abin yar babban gida ne, iyalanta mutanen mina, iyayenta mutanen ƙwarai ne. Kamar yaya iyayenta ne ma Allah ke gaya mana a suratu Ali Imran cewa inna Allah astafa
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Adama wa Nuhan. Inna Allah astafa Adama, lalle Allah ya zabi Annabi Adam, wa Nuhan, ya zabi Annabi Nuhu, wa ala Imrana wa ala Ibrahim, ya zabi iyalan gidan Annabi Ibrahim, wa ala Imrana, kuma ya zabi iyalan Imran. Imran shine mahaifin Maryam. To Allah ya zaɓe su.
Alal alamin, a bisa mutanen duniya. Wasu malamai suna cewa alami zamanihim, mutanen zamanin su, to Allah ya zaɓe su. Zurriyatan ba'daha min ba'd.
ذرية بعضها بعض والله سميع عليم.
Zuri'a ne wanda yake sashinta Sashinta zuwa ga sashi. Ma'ana wallahu sami'un, Allah mai ji ne, alimun kuma ga duk abin da bayi muke faɗa. Li'annaha min aqabi Harun akhi Musa, tana daga cikin aqib, shine jikan jika na Haruna dan uwan Annabi Musa alaihi salam. Wa kanu yaqu ma'anin yaqu anfusahum, sun kasance kawai manta zulun maganan, suna kare kansu wa ahlihim nara, da matansu ko da iyalansu daga wata iriyan wuta, bil ilmi, ta hanyar ilmi, wa taqwa, da jin tsoron Allah. Dama ba wani ilmi sai wanda aka ji tsoron Allah aka aiki da shi. A yi haƙuri, guje-guje a gurguje ne, an ce mu tsaya, mu ce ne dai bari mu karishe ta. Allah ta'ala ya mana muwafaka har ma biyar ma da minti 10. A yi haƙuri, abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi yafe mana.
Eh, ana ta yi.
Ina ganin